Ya ce ɗaya ya fi ɗayan nauyi, shine kitabullahi wa itrati. Abu mafi nauyin shine Alƙur'ani, abu ɗayan mai nauyin shine iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ƴan uwa, wannan Alƙur'ani shine igiyan Allah, shine yake sada bawa da mahaliccinsa, shine yake gyara wa ɗan adam rayuwarsa a duniya, ya gyara masa rayuwarsa a lahira. Shine maganin kowane irin cuta, maganin kowane irin damuwa. Alƙur'anin nan ne yake da solution, yake da wato warwarewa na kowace irin matsala ko damuwa ta ɗan adam, ta addini ne ko ta zamantakewa ne ko ta tattalin arziki ne ko ta kowane irin ɓangare ne ko wani abu na rayuwa. Don haka nan Alƙur'ani ba kaɗai ibada ne karanta shi ba, a'a, ibada.
Allah MC a duba mana.
Karanta shi.
Yaran da ke dogara, yaran da ke zama a wurin. Yaran da sun yawa a wurin.
Na shi Alƙur'ani karanta shi ibada ne, haka ne, kuma karanta shi waraka ne, yayewa ne ga kowane irin damuwa. Shifa'un lima fi sudur, ya ce ma kansa ma Qur'anin nan zaka samu dukkanin abin da kake nema a rayuwanka na gaba, kuma zaka samu bayanin abin da ya gabace ka a baya. Saboda ƴan uwa, musamman matasa da yara makaranta Alƙur'ani, ku sani cewa wannan Ƙur'ani ba a fara karatun shi don a tsaya. Ana fara karatun Alƙur'ani ne a yi shi har ranar ƙarshen numfashin mutum. Don a ya inganta a hadisi, idan mutum ya je lahira za a ce to tun da kai makarancin Ƙur'ani ne, ita karanta Alƙur'ani matsayinka aljanna gwargwadon ayoyi inda ka karanta. Wanda ya karanta ayoyi ma matsayin shi ya wuce sama, wanda ya fi shi shi ma yana samansa. Kowa zai tsaya a lahira gwargwadon abin da ya karanta ne a cikin Alkur'ani. Saboda ka ashe kaga in kana neman matsayi har a lahira, ba wai ma wannan matsayi na duniya ba, matsayi kan na duniya Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tabbatarwa cewa zai mene, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Su kuwa Allah zai ɗaga masu ilimi, zai ɗaga masu ilimi. Mafi girman ilimi ko shine Qur'ani. Mafi shi yasa manzo Sayyidina Umar ya ce wannan Qur'anin Allah ya kawo shi, shi din yana ɗaga wasu kuma yana sauke wasu. Sai ga wanda ya karatun Alqur'ani Allah ya bashi ɗaukaka da matsayi da kwarjini a duniya, wanda kuma ya zama ƙasa da haka sai kaga ya samu akasin haka. Saboda haka a daidai a irin wannan lokaci nake ce ma 'yan uwana almajirai ɗaliban karatun Ƙur'ani, wannan Ƙur'anin ba mu fara karanta shi don mu tsaya ba, za mu ci gaba da karanta shi ne har ƙarshen rayuwarmu. Kuna jin yadda sahabbai suka yi iltibasi, suka wato cakuɗu da Alƙur'ani, suka wato girku da Alƙur'ani, ya zama babu abin da ke fita a harshen su sai karatun Alƙur'ani. Kuma wannan shi haskaka rayuwar magabata. Idan muna son rayuwar mu ta kyau, to mu ƙara inganta karatun Alƙur'ani, kuma mu karanta tajwidinsa, mu karanta qira'at ɗinsa da ɓangarorinsa, mu karanta ulumul Qur'an, ulumul tafsir da sauran duk abin da suka yi ta'allake da Alƙur'ani. Don Ƙur'ani haddan shi to bai kai 1% na sauran karatuttukan da ke ta'allake da Alƙur'ani ba. Wato wanda ya haddace Alƙur'ani da kowane irin kira'a ne, bai yi hidiman da yawa Alƙur'ani bai kai 1% ba wallahi. Akwai sauran sama da 99% na ilimoma na Alƙur'ani da ke jiran shi. Saboda haka Ƙur'ani baya karewa, lamarinsa tabbatacce ne, matafi ne. Saboda mene ba zai kare ba? Saboda ayatu haqqin minar rahmani mudasatun qadimatun sifatul mawsuf bil qidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'ad wa an adin wa an irami damat ladaina fa faqat kullu mujizatin min an-nabiyyin izza'at wa lam tadumi. Saboda siffan Allah ne shi, ko Allah yadda bai karewa.
siffofinsa ba sa karewa. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, ya tabbatar da mu a cikin wannan tafarki na karatun Alqur'ani, ya kuma sa muna daga cikin wanda iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu za su amfana albarkacin karatunmu na Alqur'ani. Dan a lahira ana ɗaukar iyayen da suka karanta, ƴaƴan suka karanta Alqur'ani, a sa su akan wata karaga ta haske, kowa na hango sai ce, su waye waɗancan? Aka sa su a jerin jerin shahidai, jerin annabawa. Aka ce ai waɗancan su ne iyayen da ƴaƴansu suka haddace Alqur'ani ko suka karanta Alqur'ani. Ba fa ƴaƴan ba ne, iyayen. So sai kaga ashe uba ko nawa ka kashe, ko nawa iyaye suka kashe wajen hidiman Alqur'ani, bai hasara ba, sai hasara ba. Don yana daga cikin sakacin da muke yi, mu yi wasa wajen hidiman Alqur'ani. Yaro sai a koro shi a makarantar Alqur'ani, a koro shi a Islamiyya, amma makarantar boko a'a. Za a biya kuma kuɗi tsugege mai yawa, a tsura kuɗi yadda aka ga dama, amma tun da boko ne kuma an gama wai ana zaton samun aiki. Bayan yanzu ma ba a samun aikin. Da ne ake samun aiki, ko kuma samun aikin 50,000 ne, 60,000, baya ko sabulu ba zai wuce a siya wani shi ba. Saboda haka duka yanzu albashin da ake, in kai transfer na bai wuce kuɗin sabulu ake baka ba. Saboda haka nan asara ne da wahala ga wanda za a karanta ka samu albarkar duniya, ka samu na lahira. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu a cikin wannan tafarki na Alkur'ani mai girma. Kuma na gana ta launching ɗin kalanda, ni ba launching zan yi ba, amma dai kawai akwai rukunan makarantunmu na Al-Irfan Science Academy za su ba da ₦20,000 a kwafi ɗaya, insha Allah. Eh, insha Allah, Allah ya sanya albarka, insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari nasiha daga bakin babban shehu malami, Sheikh Malam Hamza Al-Sudani, wanda shi ne babban limamin masallacin Juma'a na gidan Albabila da ke nan cikin Jikun Zaria, kuma ɗaya daga cikin jagororin kwamitin malamai na ƙaramar hukumar Zaria baki ɗaya.
Sannan ku
Allah ya saka.